Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Fatan mun sha ruwa lafiya. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Bakon Yanayi, wallafar Hadiza Di Auta. Basarake sai haƙuri yake bashi, amma ko kallo bai ishe shi ba. Ya koma ɗaki ya bar sa a nan tare da cin alwashin duk inda Haidar ɗin yake sai ya nemo mata shi a faɗin duniyar baki ɗaya. Munawwara ta bi Dadi da kallo, hawaye suna kwaranya akan fuskarta saboda bakin cikin abin da ya yi mata a gaban mutane. A ranta ta farta cewa, me yasa Dadi a kullum kake fifita son Munara a kaina ne? Daga taimako sai abu ya juye a kaina? To ai ba ni na karzo man ba. Ta saka hannu ta share hawayenta, sannan ta miƙe tsaye, jiki a sanyaye ta nufi ɗakin. Basarake ya bi ta da kallo a cikin tausayawa har ta tura ƙofar ta shige. Idanuwan Dadi akan fuskar ta, fuska a murtake har ta ƙaraso wurinsa, ta durƙusa, hawaye suna zuba a fuskar ta ce, don Allah Dadi ka yi haƙuri, wallahi ban yi da wata manufa ba, na yi ne kawai domin ta manta da shi. Dadi, na ra'e da gano fa ba son gaskiya yake yi mata ba, saboda get out. Ya katse ta ta hanyar daka mata wata katuwar tsawar da wajen ƙoƙarin tashi tsaye sai da ta faɗi zaune da bas, sannan ta miƙe tsaye da saurinta, jikinta sai rawa yake yi saboda tsoro. Tsawar da yayi ta yi sanadiyar farkawar Munara a firgice tare da kiran sunan Daɗin. A zaburai Munawwara da Daɗi suka yo kanta. Shi kansa basaraken da ke waje sai gashi ya shigo saboda tsawar da ya ji Daɗi yayi. Yana shigowa yayi arba da Munara da ke ta kuka a jikin Daɗi, duk da ƙirjinsa da ke ta bugawa, amma bai hana shi ƙarasawa wurin ba, saboda har zuwa lokacin yana jin zafin zagin da ta yi wa umminsa. Domin yanzu ya ƙara tabbatar da cewa san bata san girman na gaba da ita ba. Ya ƙara jin tsanarta da halayyarta baki ɗaya, saboda baya fatan ya auri matar da bata san girman manya ba. Haka kawai ya kai wa kansa bala'i ya ajiye a cikin gidansa. A cikin ransa ya ce, Allah ya so ni da yanzu. Tunaninsa ne ya katse saboda maganar da ya ji Daɗin ya fara yi kamar haka. Ki yi haƙuri kin ji baby, da kaina zan je in nemo miki Haidar ɗinki, amma sai kin kwantar da hankalinki kin samu sauƙi, jikinki ya warware sannan. Dan bana son ganin kina ɗaga hankalinki akan hakan. Ki ɗauka cewa tamkar ma kin aure shi kin gama, domin da raina ba zan taɓa bari ki yi kuka akan wani abu ba. Matuƙar ina da ikon nemo miki shi, to tabbas zan nemo miki shi a ko ina yake a faɗin duniyar nan. Saboda haka ki sha kuruminki kawai, ki daina ɗaga hankalinki kin ji? Munara ta ɗaga kai, amma har lokacin hawayen idanuwanta ba su daina zuba ba. A hankali ta farta cewa, to yanzu ya zan yi? Na yi missing ɗin contact ɗin shi gaba ɗaya. Wallahi ina so na ji muryarsa Dadi, ko da hankalina zai kwanta akan kokwanton da zuciyata take yi. Domin ina son in ji shin da gaske ne rabuwar yake nufi? Basarake da ke tsaye yana kallon ta yayi saurin cewa, da gaske. Kallon da ya ga Munara da Dadi da Munawwara suna yi masa ne yasa ya gano zancen zuciyarsa da yayi ya fito fili, domin a tsammaninsa a cikin zuciya yayi maganar. Yana gano sun ji maganar yayi saurin shiga taitayinsa da nutsuwarsa, ya mazge kamar ba shi ne yayi maganar ba. Aiko Dadi cikin kakkaurar murya wadda ke rawa yayin fitowar lafuzan ya ce, da gaske Haidar ɗin yake nufi kenan har ka shiga zuciyarsa ka gano? Basarake ko yayi saurin waskewa ta hanyar cewa, ni ma mamakin da nake yi kenan mai gida, saboda irin asarar da yake so ya yi wa kansa na rashin mace irin ta. A gaskiya ba ƙaramar wauta yake shirin aikatawa ba. Yi min shiru, Munara ta katse shi da sauri a cikin ɗaga muryarta da ta koma ta ciwo, cikin kuka ta ƙara da cewa, ya fita daga ɗakin nan Dadi, wallahi na tsane shi, ba na son ganin fuskarsa a idona. Ta ƙare magana tare da kwantawa a jikin Dadi tana gunjin kuka. A zabure Dadi ya ce da shi ya fice tunda ta ce ba ta son ganin fuskarsa. Aiko basarake ya rusuna kamar gaske ya ce, babu damuwa mai gida, yanzu zan tafi, ranki ya daɗe, ki yi haƙuri, Allah ya baki lafiya. Munara ta yi saurin nutse idanuwanta domin yadda ta ji muryarsa ta ratsa ta har cikin zuciyarta, saboda kamanceceniyar da ta ji muryarsa ta yi da ta honinta. Tun kafin ta ce wani abu ya yi fit ya fice daga ɗakin. Munawwara ta bi shi da kallon tausayin tozarcin da Munara ta yi masa har ya fice daga ɗakin. Sannan ta dawo da kallonta wanda suka yi ido biyu da Dadi. Babu shiri ta shiga nutsuwarta, ya galla mata wata katuwar harara sannan ya ce, ke ma bi shi ku je yanzu nan, kada in sake ganin kafarki a nan. Abinci ma na yafe kada a kawo, ni zan kula da 'yata har zuwa lokacin da za ta ji sauƙi a sallame ta. Ki je can da bakin halinki da kika gada a wajen uwarki.
Da kuke ganin kun fi kowa sanin abin da ya dace. Munawwara ta fara tafiya sumi-sumi za ta bar ɗakin. Munara ta ɗaga kai ta kalli Dadi ta ce, "Ai ita da an barta ta zauna, Dadi." Dadi yana huci ya ce, "Ba za ta zauna ba, ta ƙara saka ki a damuwa kike so? Ko baki san ita ce ta goge komai na Haidar akan wayarki ba?" Da sauri Munara ta tashi zaune a kofale ta ce, "Allah ya isa tsakanina da ke Munawwara, wallahi ban yafe miki ba. Ni dama na san ba so na kike yi ba, shi yasa kika zaɓi ki raba ni da rayuwata. To wallahi ki sani, da in rabu da Haidar na fi son mutuwa ta zo ta raba ni da kowa ma na duniya." Ta ƙare magana tare da fashewa da wani sabon kuka wanda ya ƙara ɗaga wa Dadi hankali. Duk da ya ji zafin maganganun da ta yi, amma yanda yake son ganin farin cikinta shi yasa bai bi kan maganar ba, ya koma lallashinta. Munawwara dai salin alin ta fito ɗakin, amma zuciyarta cike take fam da jin takaicin sangarcin da Dadi yake yi wa Munara, wanda take ganin kamar shi ne so, wanda a baɗini san ba so ba ne. Ko da ta fito ta tarar da basaraken rungume da hannu duka biyu, ya soke kansa a ƙasa yana tunanin abin da ya faru a yanzu. Tana zuwa wurin sa ta ja burki kanta a ƙasa ta ce da shi, "Da Allah ka yi haƙuri kaji." Ya yi saurin ɗago kansa tare da sauke kallonsa ga fuskarta, sannan ya faɗa murmushi ya ce, "Da me fa?" Ta yi saurin kallon ƙwayar idanuwansa, fuskar ta ɗauke da alamun mamakin tambayar da ya yi mata. Ido cikin ido ta ce da shi, "Kana nufin har ka manta abin da aka yi maka yanzu?" Ya yi murmushin yaƙe sannan ya ce, "Okay, ai in dai wannan ne ba komai ba ne a wurina, komai ya wuce." Munawwara ta sauke idanuwanta, ranta a jagule ta ce, "Ni dai ka yi haƙuri don Allah, na san ba a kyauta maka ba." Tana ƙare magana ta fara tafiya, sannan ta ƙara da cewa, "Zo mu tare Napep mu koma gida." Basarake ya bi ta da kallo har ta yi masa nisa, sannan ya biyo bayanta yana wani shu'umin murmushi. Saboda shi dukkan abin da Munara da Dadi suka yi masa ko a jikinsa, dan shi yanzu burinsa ɗaya ne kawai, ya shawo kan Munawwara, wanda a ganinsa da ya samu kanta shi kenan komai zai zo masa da sauƙi. Tana bakin titi a tsaye ya tarar da ita, zuwansa ya yi daidai da tsayar da wani mai Napep ɗin da ta yi. Ai kuwa ba ɓata lokaci ta faɗa ta zauna tare da faɗa masa sunan unguwar da zai kai su. Shi ma basarake ya zagayo ɗaya gefen ya zauna, sannan ya kai kallonsa ga fuskarta yana murmushi. Ita koyi ta yi kamar bata lura da shi ba, ta kawar da fuskar ta gefe tana kallon ƙaton gate ɗin asibitin. Ya sake yin murmushi cikin salon janta da hira ya ce, "Wai fushin na menene bayan na ce komai ya wuce?" Munawwara ta ƙi juyo fuskarta sanadiyar hawayen da suke zubo mata, waɗanda ita kanta bata san ko na menene ba, amma a zahiri yanda Dadi yake tafiyar da rayuwar gidansu abin baya mata daɗi. Sannan maganganun da Munara ta yi sun daki zuciyarta sosai, wato dai wannan Haidar ɗin da gaske yayi nasara sosai a kanta, wanda rashin sa gare ta zai iya haifar mata da gagarumar illa a rayuwarta. Shin dama so haka yake ne, ko kuwa ita nata sannan ya sha bamban da na kowa? Ta rasa sanin wa zai bata wannan amsar da take so ta gano gaskiyarta. Basarake ya lura da kukan da take yi, shi yasa jikinsa ya sanyi kalau. A cikin rashin kuzari ya ɗauko wani farin hankacif da ke aljihunsa ya miƙa mata. Sai ta kalle shi ido cikin ido, sannan ta yi saurin janye nata idanuwan saboda abin da ta ji ya ratsa idanuwanta. Sannan ya sa zuciyarta bugawa da sauri da sauri. Ta kai kallonta ga farin hankacif ɗin, jiki babu kuzari ta sa hannu ta karɓa, sannan ta nufi fuskarta da shi da nufin share hawayen kamar yadda ya buƙata. Babu shiri ta limshe idanuwanta saboda wani bala'in ƙamshin turare da ta ji ya dake hancinta, wanda ya shagaltar da ita. Ta ma manta da share hawayen, ta bige da shakar da daɗin ƙamshin da ke cikin hankacif ɗin. Idonsa a kanta shi ma yanayin da ya ga ta shiga tasa zuciyar sai bugawa take yi da sauri da sauri, saboda yanda yake jin santa yana ratsa jini da jijiya tare da ɓargon jikinsa. Hakika san Munawwara kalarsa daban yake a cikin zuciyarsa, wanda ya sha bamban da wanda ya yi wa Munara a can baya. Shauƙin san da ya kwashe shi bai san lokacin da ya zira hannunsa a bayanta ba, ya rungumo ta jikinsa. Ita ko ƙamshin da ta ƙara ji ya daki hancinta, shi yasa ta ƙara narkewa a jikinsa. Allah ya taimaka wurin da suke babu yawan mutane akan titi, saboda zagayen bypass ɗin da mai Napep ɗin yayi da su, saboda ƙoƙarinsa na kaucewa gosulo ɗin da ake yi, wanda burinsa kawai yayi saurin juye su ya kama gabansa, saboda shi hankalinsa kwata-kwata baya kansu, bin waƙarsa kawai yake yi da sautinta ya karaɗe Napep ɗin gaba ɗaya. Basarake ya ƙara matse ta a jikinsa tare da sauke ƙatuwar ajiyar zuciya. Numfashinsa da ta ji yana sauka akan fuskarta ya sa ta dawo nutsuwarta. Babu shiri ta buɗe idanuwanta, sannan ta yi zumbar ta miƙe tare da kallonsa. Zuciyarta sai bugawa take yi. A cikin jin kunyar abin da ta gani ta ce, "Ya aka yi hakan ta faru? Ni fa bana son irin haka." Ya buɗe idanuwansa da suka canja launi a take ya ce, "Daga taimako? Faɗuwa fa na ga zaki wajen.
Sunsunar hankacif, shine na taro ki, shine zaki ce na yi laifi? Da sauri ta kawar da fuskarta tana yar dariya ta ce, ga kayan kama, na gode. Yayi saurin kallonta yana murmushi mai sauti sannan ya ce, ki bar shi kawai a hannunki tunda na ga kina so. Ta kalle shi sannan ta kawar da kai gefe ta ce, thanks. Kafin ya yi magana idanuwanta sun kai kan motarsa da yake ta ajiyewa a bakin titi gindin wata bishiyar darbejiya a daidai inda wani shago da ke raɓe da ƙofar wani gida. Babu shiri ta ce, wow! Da sauri ya kalle ta tare da yi mata tambaya da hannu ya ce, lafiya? Tana rawar baki ta ce, wata mota na gani ta yi min kyau sosai, sai dai na ga kamar masu ita ba san darajar ta ba, saboda a kullum na zo wucewa ta nan sai na hango ta. Basarake ya basar tare da faɗin, wataƙila kuma lalacewa ta yi. Munawwara ta ce, cap, wannan haɗaɗɗiyar motar daga kallonta za ta yi tsada. Ni dai ta yi min kyau wallahi. Basarake ya shiru ba tare ya ce da ita komai ba. Sai dai ya ƙudurta wani abu a cikin ransa. Suna tafe shiru kowa da abin da yake sakawa a ransa har suka je gida. Mai Napep yana ajiye su ta buɗe jakarta za ta ciro kuɗi da nufin ta bayar. Basarake ya saurin ciro nasa aljihu ya miƙa wa mai Napep ɗin, wanda ya so ya bar masa canjin, amma gudun fallasuwar sirrinsa ya sa ya mazge yana bashi canjin ya karɓa ya soke aljihu. Munawwara ta bi shi da kallo cike da mamaki ta ce, wai me yasa kake son wahalar da kanka ne? Ni fa bana son kana takura kanka. Gaskiya ka daina idan ba so kake yi mu bata ba. Yana murmushi ya ce, tuba nake ranke daɗe. Ta harare shi sannan ta mai da kuɗinta jaka ta fara tafiya za ta shige gate ɗin gidansu. Hannuwansa duka aljihu ya ɗaga murya ya ce, saƙo na fa baki bani ba. Munawwara ta juyo a hankali cikin rashin gano inda ya dosa ta ce, wani saƙon fa? Yana murmushi ya tako a hankali har inda take tsaye sannan ya ce, kina nufin har kin manta? To shikenan ni na ma haƙura, amma dai da fatan ke zaki maye mani gurbin da nake so a cike min. A cikin ɗaure kai da maganganunsa suka saka ta idanta a kansa ta ce, ka fito fili ka bayyana min abin da kake nufi domin in gano inda zancen ka ya dosa. Ya ƙure ta da kallo a hankali ya ce, Munawwara. Ya ja sunanta da wani kalar salon magana wanda har sai ta ji gabanta ya buga, wanda ta ɗago idanuwanta tana kallonsa ba ta ce da shi komai ba. Bai damu da kallon da take yi masa ba ya fara magana da cewa, tunda na ji baki ce komai ba game da maganar da muka yi jiya, na san ban yi nasara ba, musamman da na gani da idanuwana. Domin ko baki faɗa ba na san zuciyar Munara wani ya riga ni shigarta. Saboda haka na haƙura, amma ina roƙon alfarma akan taki zuciyar ta zamo mallaki na. Da sauri ta ja da baya tare da dafe ƙirjinta da ya tsananta bugawa da sauri da sauri. Bakinta yana rawa ta ce, ni? Cikin dakewa ya lumshe idanuwansa a cikin wata muryar da bata taɓa jinsa da ita ba ya ce, ke fa Munawi, ina son ki sosai, sanda ban taɓa yi wa wata ɗiya mace ba a duniya. Ina jin son ki har cikin lungu da saƙo na zuciyata. Da fatan ba za ki watsa min ƙasa a ido ba. Munawwara ta bi shi da kallo kamar wata sakarya ta ce, shi sannan Munawwara ya fita kenan? Ya yi murmushi sannan ya ce, kusan hakan tunda ita hankalinta baya kaina, ni kuma bana son shiga haƙƙin wani, shi yasa na zare kaina daga kanta. Idan kin amince min shikenan ni na zama mai sa'a kuma ɗan gatan da yafi kowa gata a duniyar nan. Munawwara ta buɗe baki da nufin ta yi magana sai ga Malam Isa ya leƙo, saboda maganganun da yake ji suna tashi ƙasa-ƙasa. Shine ya leƙo don ya ga ko su wane ne, saboda ya ji saukar Napep amma bai ga an shigo ba. Aiko idanuwansa suka hango masa Munawwara da Basarake a bakin gate ɗin a tsaye. A cikin mamaki ya ce, Ali, har kun dawo? Ya ce, eh baba, ya jikin nata? Cewar Malam Isa. Basarake ya ce, da sauƙi sosai baba. To Allah ya bata lafiya. Ya ce amin. Ita dai Munawwara ko motsi kasa yi ta yi saboda shak ɗin da ta shiga babu shiri. Malam Isa ya kai kallonsa gare ta ya ce, ‘yata zo ki shiga gida kada tsayuwar ta dame ki. Aiko zumbar ta miƙe ta shige ko waiwaye babu, jikinta yana rawa ta shigo cikin gidansu yayin da ta bar Basarake a nan zuciyarsa cinkushe da ta kai shi rashin jin amsar da za ta bashi. Yayin da ta bar Basarake a nan zuciyarsa cinkushe da takaici rashin jin amsar da za ta bashi. Malam Isa kuwa da gangan yayi hakan dan baya son alakar su domin gudun wani abu ya je ya faru a ce da hannunsa a ciki. Duk da ya yaba da hankalin Alin, amma dai an ce ba a yaban dan kuturu sai ya girma da yatsunsa. Basarake ya shigo harabar gidan ya zauna bisa dogon bancin da Malam Ali yake zama tare da dafe kansa da hannu biyu saboda tsananin haushin da ya ji na rashin jin amsar da Munawwara za ta bashi. Malam Isa ya kwara masa kallo tsawon minti 2 yana karantarsa. Zuciyarsa dai ta tabbatar da zarginsa ya zamo gaskiya. Wato dai Ali soyayya yake yi da Munawwara.
A hankali ya kira sunansa saboda tsananin tausayin da ya bashi. Na ɗebo wa kansa rigimar da tafi ƙarfinsa, ya ƙara maimaita kiran sunansa har sau biyu, sannan basarake ya ɗago fuskarsa tare da yin tagumi da hannunsa duka biyu, yana kallonsa ba tare da ya ce da shi komai ba. Malam Isa ya zauna a gefensa a cikin tausayawa ya ce, Ali, shawara ce zan baka, wadda nake muradin ka ɗauke ta ka yi amfani da ita don tsira da mutuncinka. A matsayinka na ɗana da nake ganin tamkar ni ne na haife ka. Saboda tun zuwanka a gidan nan, na ji hankalina ya kwanta da kai sosai, amma duk da haka dole ne na faɗa maka gaskiya don ba na son abin da zai cutar da kai, ni ma ya jawo min fitina ina zaman zamana. Na san kana son yarinyar can, amma da za ka daure ka cire santa a zuciyarka, da ka huta akan rigimar da za ka ɗebo wa kanka, saboda ina jin tsoron ka jawa kanka matsala. Saboda mai gida wallahi komai zai iya aikatawa akan yaransa. Ba na so ka sanya kanka cikin matsala, ka tsaya a matsayin da Allah ya ajiye ka, ka shafa wa kanka lafiya, ka rabu da yarinyar nan tun kafin mahaifinta ya gano abin da ke tsakaninku, ya kore ka daga aikin da kake rufa wa iyayenka asiri da shi. Basarake ya sauke katuwar ajiyar zuciya sannan ya ce, na ji shawararka baba kuma na gode, amma abin da kawai nake so a wurinka shine ka ci gaba da taya ni addu'a. Idan har ita ce matar to Allah ya sanya alkhairi a cikin aurenmu da ni da ita, saboda wallahi da gaske nake son ta baba. Malam Isa ya bi shi da wani kallo tamkar wani taɓaɓɓe sannan ya ce, ana ga yaƙi kai kuma kana ga ƙura. Ni fa ina yi maka magana ne akan ka shafa wa kanka lafiya, ka rabu da ita yafi maka, amma kai sai na ga ka ruɗe sai wani zancen auren ku kake yi. Shin kai wai baka ganin wuce gona da irin da kake so ka yi ne? Basarake yayi murmushi mai sauti ya ce, na sani baba, amma ina fatan Allah ya sa ta zamo matata. Ai abin rabo ne aure da marar kwabo. Idan rabona ce sai kaga an yi, duk da ban kai matsayin da zan aure ta ba. Yana ƙare maganar ya tashi tsaye ya ce, ni zan wuce gida baba, saboda yau bana jin daɗin jikina. Malam Isa ya bi shi da kallo har ya kai bakin gate sannan ya ce, ba za ka tsaya ka ci abincin ba? Basarake ya sosa kansa sannan ya ce, bakina babu daɗi baba, abincin nan ba zai shiga ba, ni na wuce sai gobe idan na dawo. Yana ƙare maganar ya sa kansa ya fice. Malam Isa ya bi ƙofar da kallo sannan ya ce, Allah ya kawo afuwa. Munawwara kuwa tana shiga ɗakin ko momi bata nema ba, ta shige ɗakin su babu shiri ta faɗa kan gado tare da sauke wata katuwar ajiyar zuciya. Sannan ta dafe kanta da yake sarawa saboda tsananin tashin hankalin da ta shiga. Kalmar ina son ki da basarake ya faɗa mata ita ce take amsa amo a cikin kunnuwanta. Babu shiri ta toshe kunnuwan nata ta da rantse idanuwanta ta ce no no. Sai ga wasu hawaye masu zafi suna kwaranya akan fuskarta. Sai bin gefe da gefen fuskarta suke yi suna sauka akan gadon. A zabure ta tashi zaune saboda tuno maganar da yayi inda yake cewa ina roƙon alfarmar taki zuciyar ta zama mallaki na. Babu shiri ta miƙe tsaye tare rage kayan jikinta ta faɗa ban ɗaki sai sakarwa kanta ruwa take yi. Yanda ruwan ke zuba a saman kanta haka take jin soyayyarsa tana kwaranya a cikin jikinta. Maimakon jin sauƙin lamarin sai abin ya ƙara mata ƙaimi. Babu shiri ta kashe ruwan tare da dafe saitin zuciyarta saboda yanda take bugawa da sauri. A cikin sanyin jiki ta jawo towel ta ɗaura sannan ta fito ta zauna akan gado tare da dafe kanta da hannuwanta duka biyu saboda barazanar rabewa biyu da yake so yayi. Ƙarar shigowar saƙo wayarta ne yasa ta kai dubanta gefen da ta jefar da jakarta lokacin da ta shigo ɗakin. Ta kasa tashi ta ɗauko, tagumi ta yi tare da lulawa cikin nazarin kalamansa. Shigowar kira a wayar ne yasa ta dawo daga zazzarfan tunanin da take yi. Jiki babu kuzari ta jawo kafafuwanta ta ɗauko jakar tare da fiddo wayar. Ganin mai kiran nata ne yasa ƙirjinta ya ƙara bugawa har wayar ta tsinke ba tare ta yi ƙoƙarin ɗagawa ba. Wani kiran ne ya sake shigowa, tana kallo har ya ƙara katsewa shi ma. Sai a na uku ne ta ɗauka ba tare ta ce komai ba. Muryar da ya amfani da ita wajen faɗin sunanta ya sa ta yi saurin rintse idanuwanta babu shiri saboda daɗin muryarsa da ta ji har cikin maƙwallatan zuciyarta. Wutar sansa sai ci take yi balbal a cikin zuciyarta. Ruwan ƙaunarsa kuwa sai kwaranya suke yi a duka wata ƙofar gashi da ke jikinta. Shirin da ya ji ta yi ne ya sa ya kira sunanta wanda ta ji ya raɗa mata a yau wato Munawi. Sannan ya ce, ki yi haƙuri da ni kin ji? Ni ma ba yin kaina ba ne, laifin zuciyata ne. Da son ki yayi mata yawa ta kasa haƙuri har sai ta sa na fallasa sirrin da ke cikinta. Ina son ki sosai Munawi, soyayyarki a cikin jinin jikina take. Dan Allah ke ma ki ce kina so na ko da hankali na zai kwanta. A cikin dururu cewa ta ce sai na yi shawara. Da sauri ya ce ki ce kina so na kawai, dan ni na san kina so na. Babu wata shawara da zaki yi akan abin da kika san akwai shi a ranki. Cikin sanyin murya ta ce baka canka daidai ba, dan ne ka ganni nan ko so ban sani ba har yanzu.
Dan ni har yanzu ina kokonto akan hakan. Basarake ya limshe ido kamar yana ganin ta ya ce, sai zuwa wani lokaci kike ganin zaki san menene san? Please ina son in tambaye ki, amma sai idan kin yi min alƙawarin zaki faɗa min gaskiya. Ta sulale akan gado ta kwanta tare da bajewa sosai saboda ta ji daɗin hirar, dan gaba ɗaya jikinta ya mutu murs saboda yanda muryar sa ke ratsa duk wata gaba da ke jikinta. A lokaci ɗaya wata kasala ta sako mata, ta yi jarumtar furta cewa, idan na sani me zai hana in faɗa maka? Kawai ka faɗa, matuƙar ka san ina da masaniya akan abin da za ka yi tambayar. Ya shafa ɗan ƙaramin gemunsa ya ce, akwai wanda idan kika gan shi kike jin faɗuwar gaba, har muryarsa idan kika ji, shin wane yanayi kike tsintar kanki a ciki? Haka ma idanuwan ku idan sun haɗu ya kike ji? Babu shiri ta sauke ajiyar zuciya mai sauti sannan ta ce, sirri ne tsakanina da zuciyata please, don haka ka yi haƙuri. Saboda amsar waɗannan tambayoyin za su yi min nauyin faɗa a baki. Kawai dai ni na san akwai wanda idan na gan shi ko na ji muryarsa ko muka haɗa idanuwa akwai abin da nake ji, amma ban san ya zan kwatanta hakan a bakina ba. Ta ƙare maganar a cikin wata sassanyar murya tare da karya ta alamun jin tausayin kanta, wanda hakan da ta yi ya jefa basarake cikin yanayin shauƙin ƙaunarta. Babu shiri ya rintse idanuwansa saboda shi kaɗai ya san abin da yake ji. A cikin muryarsa mai ɗan karen daɗi wadda ya canja ta zuwa kalar soyayya ya ce, wane ne shi? Munawwara ta dafe kanta saboda yanda yake ta sara mata, sannan ga faɗuwar gabanta da ya tsananta. Maimakon ta bashi amsa sai ya ji ta ce wash, a ruɗe ya ce lafiya, me ke faruwa? Ta daure tare da saita kanta saboda jin yanda ya tada hankalinsa. A cikin sanyin murya ta ce babu komai. Yayi saurin faɗin, babu komai kika zaɓi tada min hankali? Faɗa min gaskiya me ke damunki? Ta dafe kanta tare da rintse idanuwanta kamar tana ganin sa, sannan ta ce kaina ne yake ciwo. Sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube.